Kowa ba.
A rayuwa duk wanda ya zalunce mu, mutum da jinnu ba mu yafe hakin kowa ba. A rayuwa duk wanda ya zalunce mu, mutum da jinnu ba mu yafe hakin kowa ba.
Maɗaukaki mai share hawayen bawa, Allah ka sa ƙarshen wahala hutawa. Ubangiji ka tashe mu a ranar tsayuwa. Mutum da jinni ba mu san laifin da muka yi ba, suke ta burin ba ma ya zaman aure ba. Allah ka nisanta mu da mai mana zamba, duk wanda ya cuce mu fa ba mu yafe ba, ni dai ba za na yi sihiri dan mata ba. Allah ka sa har in mutu ban canza ba, irin halina ba amin Allah wadarai ba. Ina su'ali jinni tana ban amsa, ta ce da ni turo mu akai ba wasa, mukan sha'auran kotun kafin kuyi nisa. An ce da mu juna biyu in ta samu, mu zo da shi ba a so ku da haifan ɗa ba. Na ce da su wane ne silar turo ku, kuke ta zalantar mu kawai san ranku, wai saurayin ta ne sun yi soyayya sun shaƙo, shi ne ya sa a turo mu kashe auren ku, inda daren shi ba kwa ya zaman aure ba. Na ce da su wannan magana ƙarya ne, kuna buƙatar ƙulla baƙar gaba ne, Ubangiji shi ne masani kan komai. Na bincike ashe dai maganar haƙun ne, amma a da ban yarda akan aika ba. Ma da gaske kuke yi Allah ya fi shi, idan ka ƙarya kuka mai kun ɗau haƙƙin shi. Na ce da su daga nan na katse numfashi, domin na san halin ku halin shari ne, ashe da gaske suke yi ba su mun ƙarya ba. Tawakkali da jarabtar Allah aya ce, a rayuwa duk mai addu'a zai dace. Ubangiji ka tsaya ya hawayen barci, mu daina saɓani da yawan alkairan da kai kace ba sa samu ga mai barci ba. Na tabbata boka ba shi da tsoron Allah, da kai da wanda ya sa za ku ga horon Allah. Insha Allah sai kun yi hawaye zalla. Da jinni mai cewa in na isa in kama ta, a lahira ba za ki ga gumbuya ba. Shi aljani zancen shi zancen banza ne, a yau ya ce ne gobe ya ce makawa ne, da ƙoƙarin ya haɗa ku faɗa da mutane. A hankali sai yanzu na san wane ne, da bincike ba kuma ta hannun aljan ba. A hankali nan gaba za ku ji wane ne shi, da malamin da yake samun gun aikin shi. Insha Allah ko za ku fi gari laushi, yanda kuka sa ɗaci a cikin ruhinmu, Ka Allah ba zai bar ku da jin daɗi ba.
A rayuwa